Ya Rabbi haɗa da matashiya, mujallar nan ta mata zamani, ka yi mata albarka ta saman da ba dawowa ko.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani dai, shirin Ku Matso Mu Tattauna yakan zuwar muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Kuma shirin yakan ba ku dama domin shigowa cikin sa kai tsaye ta hanyar kira. Mukan ɗauko batu daban-daban da ya shafi al'umma. A wannan rana ma za mu ɗora daga batun da muka ɗora, wato muka fara makon da ya gabata, wato batu akan abin da ya shafi zumunci. Za mu ƙara dubawa mu ga wai shin me yasa aka ajiye batun zumunci, aka wato watsar da shi, ba a cika mai da shi wato ɗaukarsa da muhimmanci ba musamman a yanzu. Da kuma yadda aka yi watsi da haƙƙi na mutane daban-daban, mutane da yawa wani zumuncin ya zama wajibi duk da dama ibada ne, amma kuma za mu ga yanzu abin ya zama wani abu daban. Lambobin da za ku kasance tare da mu su ne 08096399266 ko kuma 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim Abban Matashiya, nake farin cikin kasancewa tare da ku a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. Mun sani dai a baya yadda zumunci yake da wato tasiri, kamar yadda a makon da ya gabata mutane daban-daban da suka kira waya sun yi bayani akan irin yadda wato a baya za mu ga kowa ya yarda cewar kowa ɗan kowa ne, kowa zai iya bayar da tarbiyya. Wannan maƙoci ya yarda maƙocinsa ɗan uwansa ne, ya yarda maƙocinsa uba ne a wajen ‘ya'yansa, ya yarda maƙocinsa shi ma mai ba da tarbiyya ne. Saɓanin a yanzu da aka shiga wata iriyar rayuwa da da yawa za ka ga mutane idan maƙoci ya ba wa ɗan maƙoci tarbiyya ko ya tsawatar masa ko ya ladabtar da shi akan wani abu da aka yi wanda bai kamata ba ko bai cancanta ba, wannan maƙoci ƙarshenta gaba za a tashi ana yi, ko in wani ya tashi ya bar unguwar, ko kuma a ƙarƙare a ofishin ‘yan sanda, ko kuma a ƙarƙare a kotu ma wataƙila saboda ya ladabtar da ɗansa. Wannan bai yarda ya ladabtar da ɗansa ba. Don haka so na ‘ya'ya ya yi tasiri ƙwarai da gaske a wajen hana gudanar da wannan tarbiyya ko zumunci, wanda wannan ke taɓa zumuncin da aka ƙulla musamman na zamantakewa ta maƙwabci ko tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Bayan wannan kuma akwai batun da za mu ƙara kalla, batu akan yadda da yawa za ka ga wato mutum ya rasu ya bar ‘ya'ya, matuƙar aka samu ‘ya'yan nan suna da mamora ko mahaifinsu ya tafi ya rasu ya bar dukiya, to ƙila wani ne kuma wanda yake ahaƙƙu da ya cancanta ya ɗauki nauyin ɗawainiyar ‘ya'yan shi ne zai hau kan dukiya ya yi ta lallasa ta har sai ya ga ƙarshenta, ko a cuci mutane ko ire-iren waɗannan. Wanda fa zumunci ƙila ɗan uwa ne ga shi wannan wanda ya rasu, ko ƙani ne ko yaya ne ga wanda ya rasu, amma maimakon ya kula da iyalinsa ko matar da ‘ya'yan, a'a, sai ya yi ƙoƙari ya ga ya tattare dukiyar an watsar, an ɓata ta ko an salwantar da ita ko an kwashe ta, a bar ‘ya'yan cikin damuwa da kuma wato ɗawainiya ta yau da kullum. Ko kuma idan ya rasu ya zamto bai bar komai ba, bai ajiye komai ba, bai tara komai ba, ba shi da kuɗi, talaka ne, to fa wannan lokaci ana gama wannan addu'o'i na mamaci, to shikenan sai ka nemi kowa ka rasa. Sai bayan ƙila ko sun tasa sun zama wasu, sun fara zama mutane, sun samu abin duniya, to a lokacin ne kuma za ka ji ana cewa wane ai ɗana ne, a lokacin za a dinga danganta kansa da shi. Amma a baya ko mutum ya zagaya ya duba ya kula da tarbiyyar da ‘ya'yan suke ciki ko halin da suke ciki ba a yi kwata-kwata, sai a manta da su, a manta da rayuwar da suke ciki, in ba tasawa suka yi, in sun tasa ɗin ma har sai sun mallaki wani abu.
In ma sun tasa in ba wani abu suka mallaka ba, ba wanda zai saurare su ko kuma ya ringa dangantawa ko alaƙanta su da shi. To wai me ya kawo irin waɗannan? Son zuciya ne ko kuma a'a tarbiyya ce, a'a mene ne yake kawo irin wannan? Kuma ya za a yi mu koma rayuwa irin ta da mai aminci, mai tausayi, mai jin ƙai, mai zumunci da ake tausayawa juna? Wannan shi ne batun da muke son duka mu tattauna, ku ba mu shawarwari, mu bai wa juna, mu ɗauki hanya da za a yi, wato za ta ɓulle, hanya ta gaske ba rayuwa ta gangan ba, domin ganin mun ɗora daga tarbiyya ta iyaye da kakanni da aka ɗora a kai. A baya a duk lokacin da aka ce yau ranar Alhamis ce ko Juma'a, mafi yawanci babu makarantu na allo da makarantu na islamiyya. A irin wannan ranaku akan ɗauki yara waɗanda suke wato na gida, za a yi musu wanka musamman ranar Juma'a, sai su tafi a tura su su je su yi ziyara a wurare daban-daban, gidajen ‘yan uwa, gidajen maƙwabta, ƙila ma a ba su wani abu da za su je su yi ihsani a can. In sun je ma ƙila a ba su wani abu da zai iya zama kamar wani tukuici a can. Amma a yanzu kwata-kwata ba a yin wannan. Yaran ma ba ma sa samun natsuwar gane cewar yau Alhamis ce, yau Juma'a ce, yau ranar a yi wanka, a yi tsafta, a yi kwalliya, a je a yi zumunci ne. Kowa an firgita an firgice gaba ɗaya, yaran su kansu su sun iya fita su je su nemo na kansu. To sai mu ga irin wannan rayuwar da aka yi a baya yanzu ba ita ma ake samu ake yi ba. Kuma a da ai ba wai kuɗin ake da shi ko kuma a ce wato don waɗansu za su iya cewa ai yanzu gaba ɗaya wato talauci ne ya sa mutane gaba ɗaya sun rasa natsuwa da sauransu. A bayan ma ai ba wato kuɗi mutane suke da shi ba, amma akwai godiyar Allah da wadatar zuci da za ka ga mutum ya yi daure duk inda aka ce wannan satin ya zagayo sai an aiki yaro ya je ya sada zumunci a gidan ‘yan uwa, ko dai gidan ƙanin miji ko ƙanin mata ko ƙanwar mata ko yaya ko dangi dai, har maƙota akan aika yara su je domin ire-iren waɗannan abubuwa. To me ya sa duk a yanzu aka daina? Me ya sa duk aka watsar? Me ya sa yanzu duka ba a yi? Me ya sa aka manta da waccan rayuwar? Me ya sa duk yanzu aka ɗauki wata rayuwa da wani salo wanda baya ɓullewa? Me ya sa muka manta da irin wancan? Za ku iya kiran mu kai tsaye domin bayar da gudunmawa a cikin wannan shiri. Lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Bari mu ji wanda muke tare da shi. To wannan ina ga kiran ya katse, sai dai ko in za ka sake kira a nan gaba. Kada dai ku manta lambobin su ne kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, malam Murtala.
Na'am, da wa muke tare?
Barka da wannan lokaci.
Barkanmu da dare, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Malam Isiya Abdulrashid daga unguwan Goma, ka ɗaga murya.
Masha Allah, kana ji na?
Eh to ya za ka ƙara ɗaga murya dai da ya fi.
To kana ji ne yanzu?
Eh, muna jin ka.
Yawwa, da fatan mun sallar juma'a lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya zuwa ya mutanen Kano?
Lafiya ƙalau, mun gode wa Allah.
Masha Allah, yau na ji shirin an fara shi a ɗan takaitaccen lokaci.
Haka, mun fara shi a ƙurarren lokaci saboda yanayi na tangarɗar sadarwa da muka samu tun da farko, na'am.
Na ji. Allah ka samu dace. Na ji an dawo da a magana akan
Maudu'in da muka tattauna a baya ba batun da muka tattauna a makon da ya gabata, ƙwarai dama mun ce za mu iya ɗorawa a kai. Tunda abu ne wanda yake da faɗi kuma yake da muhimmanci musamman a cikin al'umma.
wannan Wannan gaskiya ne, Malam Murtala.
To ka san a yanzu akan sami wato a da za ka ga ko da a ce irin ranaku na wato Alhamis da Juma'a akan yi wa yara wanka ma a aika su su je domin sada zumunci a gidajen ‘yan uwa da abokanan arziki.
Gaskiya. Eh,
Yanzu sai ka ga ɗan uwanka ka wuce ya wuce ma baka san shi ba.
wannan Gaskiya wannan gaskiya ne Malam Murtala.
Eh, to ka ga ai zumuncin ai ya wuce yadda aka aje shin ma ya wuce an ajiye shi ma.
Gaskiya.
Kamar a ce wurgar da shi aka yi ko watsi aka yi da shi ko wancakali aka yi da shi, duk yadda mutum ya faɗa ma ya yi daidai.
Ai Malam Murtala, zumunci wannan jin ba ma wa ya kare kamar an samu ne an juya shi, an kifa shi, an danne shi,
To gaba ɗaya.
an juya shi. Na
Na ce gaba ɗaya ma.
Ai an ɗauka ne ma an juya an kifar da shi, ba ma wai an yi watsi da shi ba ne ba gaskiya a yanda muke gaskiya yanzu.
Na'am.
Saboda mafi akasari al'umma yanzu sai maganin zumunci gaskiya a zukatan mutane babu shi ma yanzu ba da yaro. Da kaga Malam Murtala, ko mu nan da muke ɗan karkara a da kamar an asibiti yau ko ana wani ana haka ko sallah. Misali dai kamar sallah ma haka ƙarama ko ba.
Eh. Na'am.
To za ka ga yara da manya ana zuwa gidan ƴan uwa ziyara barka da sallah.
Eh. Mm.
To wallahi yanzu Malam Murtala, a yanzu haka nan wallahi da sallah ba za ka ga ma yara ma suna yawon sallah ba, wasu daina su daina ba.
An daina.
Kwata kwata wallahi an daina ma sam sam.
To.
In a ga ma kana zuwa sai ka ji ana ta ai wannan kwaɗayi ne ko mene ga dai shi nan dai.
Eh.
Wallahi ko babban mutum ne zan aka yi cika zuwa ziyara ko cika gaida wani ɗan uwa za ka dace kawai ai wannan ya cika son neman suna ne ko kwaɗayi. Shi nuna ma.
To amma me ya sa?
Na'am.
Me ya kawo haka?
Wallahi abin da ya kawo ga kawai ni ina jin rayuwar ne gabaki ɗaya ta canza yanzu, rayuwar ne kusan zan iya cewa akwai rowa cikin lamarin rayuwar ne.
Eh.
Da kuma son kowa kawai kan shi ya sani da son zuciya dai namu na ɗan adam.
Mm.
Duk dai abu uku nan duk ya taru ya taru mana. Na ɗaya dai muna da son kanmu, ga son zuciya na ƙashin kanmu, ga kuma son mutum kawai shi tsakanin shi da nashi kawai.
Mm.
Ba ma tsakanin kawai da ɗan ko tsakani da kawai da iyalan shi kawai.
Mm. Eh, daga shi sai iyalansa.
Da shi kawai sai iyalan.
Kamar yadda ake cewa dai daga ƙwauri sai gwiwa.
Wallahi tallahi wannan Malam Murtala ka ga magana yake. Dan shi mutum kawai wani in dai gaji ba kawai ta riga ta wuce bai fara ma kan kowa kawai.
Mm. Amma ka ga da ba haka aka yi rayuwar ba.
Wallahi Malam Murtala, ka ga dai mu nan muna karkara ne.
Mm.
Wallahi ko irin taimaka ma ɗan uwa ne. Wallahi wani lokacin sai ka ga wallahi ana da wahalan taimakawa.
To balle kuma a zo irin lokacin biki.
To wallahi malam, ka ga mutum ɗan uwanka ne gashi nan yana kuna ƙarƙashi za ka yi tunani, amma wallahi wani za ka ga yana ai za ka na yana ko yana da abubuwa ne wanda zai iya taimakawa wani, amma wallahi ba zai iya ba. Wallahi in ya wuce a ƴaƴan wallahi wannan kaga wannan kenan.
Subhanallahi. Mm.
A zan domin Allah ne kawai dai sun ba maganin ma zumunci, wallahi zumunci ana dai faɗi na baki amma babu shi kwata kwata yanzu wallahi Malam Murtala. Gaskiya mu namu
To amma ta yaya za a yi a dawo yanzu tunda babu?
Na'am.
Ta ya za a yi a dawo tunda babu a yanzu?
Eh to, gaskiya ta yadda za a dawo ɗin shi ne dai yanzu amma za a iya dawowa.
Ta yaya?
Yawwa, don Allah mafi akasari ka ga yanzu mafi akasari gaskiya ɗan adam yana so a kusan ko da ya riƙa tunatar da shi akan wasu abubuwa.
Mm. Mm.
To amma gaskiya yanzu ba a tunatarwa yanzu kawai kusan kowa yaro da babba yanzu ko mutum zai kai irin munzalin shekara irin 8 nan zuwa 11 abin da ya sama.
Na'am.
Kawai kwanan sa'an gaske da ya dage ma da za ki ga ma in za ki ga suna gaba da abu. Kuma fa yin a wanda ne ƙoƙarin ma ba kenan wanda iyaye za su tilasta shi akan cewa dole haka.
Mm.
Amma wallahi mafi akasari Malam Murtala kawai sun ta tsaya. Kaga tun da kuɗi ya gaba domin Allah fa zumunci zai wuya fa. Tun da neman kuɗi ya gaba to gaskiya zumunci zai wuya.
Haka. An fifita neman kuɗi akan komai kenan.
Wannan gaskiya ne, an fifita komai akan ni a kan kuɗi akan zumunci gaskiya. Tun da an fifita komai to komai ma ya riga ya dame.
To. Eh.
Zumunci ma ya riga ya ragu. Tunda kowa haka ne ai baba ne za ka yi ba. Wannan je ni mana. Kaga wanda kenan kaga an nuna kawai Ya riga ya wuce gaba, ya riga ya lalata maganar zumunci ko malam Murtala.
To. Subhanallahi.
Eh, domin Allah maganar gaskiya kenan. Dan gaskiya zumunci ya riga ya lalace, kuma kuɗi ne ya riga ya kai kan gaba, mu ɗin ne kuma ɗan adam da son kuɗin mu. Ga gaskiya to kuwa burin ya mai yawa, na ga wannan da wannan, ni ma na so sai wannan, na so ni ma sai wannan. Ta to ban ma samu damar ma da zan yi ma je sai in nemi ilimi domin zan sanin ma bauta ma Ubangiji da kawai a'a ya zan yi samu kuɗi kawai. Kaga duk kuɗi ya riga ya wuce gaba, baka ma san za ka yi ma ka bauta ma Ubangijin ka ba, za ce har ka je ma ka je wajen wani ɗan uwana ko ka je ga ka kai mai ziyara, ku yi zumunci, sada zumunci, ke mana ku yi dariya, ku yi raha da kai da shi, ku zauna ku tattauna da kai da shi, a yi zumunci. Ka je wajen wannan shi ma yau ka ce ka je gaishe shi, ka je wajen wannan ka ce ka ina malam Murtala, ai sai dai kawai Allah ya jawo wannan duka, amma gaskiya zumunci ya riga ya gama lalacewa.
To Allah ya sawwaƙe, Allah ya shirye mu.
Amma malam Murtala, da fatan za ka tashi lafiya gaskiya da goma.
To muna godiya sosai Malam Isiya Abdulrashid Unguwan Goma, muna godiya ƙwarai da gaske. To masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke kallo kai tsaye daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV, wanda muke tattaunawa akan batu na zumunci. Ɗorawa ne akan makon da ya gabata da muka wato fara shirin a makon da ya gabata. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Matashiya TV.
Na'am, Matashiya TV kake tare da mu haka. Barkanmu dai.
Hello?
To ko za ka matsa daga inda ake magana, na ga kamar ana magana kusa da kai ko? Barka dai, ka matsa kusa da kai, na ji ana ta hira.
Eh wallahi, ya aiki?
Lafiya lau.
Ya ayyukan ya?
Lafiya lau, da wa muke tare?
Alhamdulillah wallahi.
Madalla, da wa muke tare to?
Eh, kuna magana da Mudassir Sunusi Gacin.
To Malam Mudassir Sunusi, daga ina kake kallon mu kai tsaye?
To ina kallon ku daga nan Gacin Tudu, ƙaramar hukumar Wudil, mazaɓar Kausa.
To masha Allahu, daga ƙaramar hukumar Wudil a nan Kano kenan. To ka ji batun da muke tattaunawa a kai?
A nan Kano ba. Na?
Kana tare da mu kai tsaye yanzu haka?
Ina tare da ku.
Ka ji batun da muke tattaunawa?
To yanzu wallahi yanzu na abun nan, yanzu nan na wannan na duba na gan ku na hau a aiki na ne.
To sake tsayawa sai ka saurari batun da muke tattaunawa, sai ka kira domin ba da gudunmawarka. Muna godiya ƙwarai.
Za ga na saurara sai wannan.
To madalla. Akwai saƙonnin Rabi'u Nuhu na Bukka, ya ce assalamu alaikum Matashiya TV, ina tare da ku daga unguwar na Bukka a ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Sai kuma Ibrahim Abdulkadir Launawar Koɗi ya ce fatan alheri a gare ku, muna godiya, kai ma muna yi maka fatan alheri. Masu kallo da sauraro, musamman ga waɗanda suka riske mu a wannan lokaci, muna tattaunawa akan batun da ya shafi zumunci da kuma yadda aka yi watsi da shi, sai kuma mu lalubo mu duba mu ga hanyar da za a bi domin dawo da wannan ƙima da daraja da kuma wato wannan kyautatawa ta zumunci da ake samu a wato da aka yi a baya yanzu kuma aka jingine. Za mu ga idan muka ƙara dubawa a baya, da yawa za mu ga ko da biki aka tashi, mafi yawanci ko ba ma maganar abokai ko maƙota ko waɗansu mutane a dangi ba, a cikin gida ake yi wa mutum komai, baya iya yin komai. Yanzu daga shekara 10 zuwa yanzu da yawa, daga shekara 10 zuwa yanzu, mutum nawa ne waɗanda za a ce an samu waɗanda sai komai yi musu aka yi, aka musu lefe, aka biya musu sadaki, aka musu duk wani abu na al'ada, har gidan da za ka zauna ko muhallin da za ka zauna sai an gina an baka. Mutum nawa za a samu waɗanda aka yi wannan? Amma a baya za a gina maka gida, za a baka wato matar, wato za a baka, za a haɗa maka lefen, duk wani abu na al'ada za a yi maka shi, sannan a zo a tara maka kayan gara, a tara maka kuɗi na gudunmawa. Bayan haka akwai wanda na sani ma hatta sai da ya shekara 3 abincin safe daga gidansu za a ba shi, da na rana a gidan za a ciyar da su, na dare a gidan za a ciyar da su. Har sai da ya shekara 3 sannan aka fara kai shi kasuwa ya fara koyon sana'a, da haka da haka har aka sakan masa gida.
Ya ilahi, yau mutane nawa ne waɗanda ake iya yi musu iya lefe ma kawai, iya lefe misali, ko kuma mutane wani hatta sadaki wani a aljihunsa zai ɗauka ya biya, ba a samun ma wanda zai yi kara ya ce bari ya biya sadaki. To ta yaya kuwa za mu ga daidai? An bar kowa ya tsaya da kansa, ba taimako, ba zumunci, ba tausayawa. Ta yaya za a ce an ci gaba? Ta yaya za a kai ga gaci da kuma tunanin inda aka dosa aka sa a gaba? A baya fa hatta za a aura maka matar, a kashe maka dukkanin abin da ake kashewa, a ci gaba da ci da ku. To amma a yanzu fa abin da za a yi ne babu, ko kuma a'a ni gani nake yi ma yadda ake barin wato rashin ɗaukar irin waɗannan taimakon da zumuncin da aka watsar shi ya sa wahalar ma ta ƙara yawa a cikinmu. Saboda a baya za ka ga dukkanin waɗanda suke yin irin waɗannan ai ba masu arziki, ba masu kuɗi ba ne da za a ce wai ai masu kuɗi ne masu kaza. Amma akwai rufin asirin da yadda aka ɗauka ake riƙe kun gaba ɗaya ba abin da yake sauyawa. To amma me yasa a yanzu duk muka watsar da wannan? Saboda tsoron talauci ne ko kuma a'a saboda tsoron kar a yi mene ne ma ba za ma ka iya tantancewa ba kai tsaye. Me yasa muka watsar da wannan rayuwar? Dole sai mun koma kanta in dai muna son mu ga daidai, in dai muna son mu ga albarka, in dai muna son mu ga zumuncin nan da ake ta maganar zumunci zumunci, tunda har aka ce wanda ya wato ya sadar da zumunci za a iya tsawaita masa rayuwarsa ma za ta yi albarka. In za ka yi kamar rayuwar shekara 100, Allah ya albarkace ta ta kai kamar shekara 200 ko ɗari da wani abu misali, ko da ba ka yi su a zahiri ba amma albarkar ta kai wannan ko ma ta haura. Ai wannan duk ake dubawa ba abin da mutum zai je ya samu ba. Amma yanzu mutum yana zuwa ma yana ƙoƙarin ya je ya yi zumuncin ana nuna shi da yatsa ko ana nuna shi da baki ana cewa ya zo kwaɗayi ko ya zo maula ko ya zo wani abu. Maganganu dai marasa daɗi ma wanda mutum in ya ji in ba ya danne zuciyarsa ba ba zai ma iya wato ci gaba da zumuncin ba. To ya kamata a ce an duba an kula a kuma san me ake yi, saboda idan har aka ci gaba da tafiya irin wannan, matuƙar aka ci gaba da tafiya irin wannan, to ba a ga komai ba ma wajen rashin wato samun albarkar da ake nema a yanzu. Don kawai tafiya ake yi ba a san ina za a je ba. To dole kuwa sai an koma hanya wadda za ta mai ɓullewa. Don gaskiya hanyar da aka ɗauka a yanzu ba fa hanya ce mai ɓullewa ba, kawai tafiya ake yi ba a san ina za a je ba. Masu kallo, da mu da ku duka za mu tattauna a cikin wannan shirin, kuma lambobin da za ku iya kasancewa a ciki su ne kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na Ku Matso Mu Tattauna da muke tattaunawa akan batu na zumunci da kuma yadda wato aka ɗauke shi a yanzu da yadda ya haifar mana koma baya ta kowace fuska ma, don ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar albarka, ta fuskar mutunci da mutunta juna, ta fuskar girmamawa, ta fuskar tarbiyya. Duk watsar da zumuncin nan ya taɓa kowane ɓangare. Mutum ne zai zo ka ga ɗanka ya yi laifi wani ya hukunta shi amma baka yarda wai ya taɓa shi ba. Daga ƙarshe ɗan ya buwaye ka ya buwayi al'umma gaba ɗaya ka rasa yadda za ka yi da shi, kuma ka zo ka dinga bin mutane kana cewa da Allah a ɗauke shi aiki ko kuma da Allah a ba shi sana'a ko kuma da Allah kaza. Kai kuma ka ba da goyon baya har ya lalace, baka bari wani ya taya ka yin tarbiyyarsa ba. Don haka kamar yadda aka ce ne, ka so naka duniya ta ƙi shi, ko ka ƙi shi duniya ta so shi. To ba kai ko ɗaya a ciki, wato ka so naka duniya kuma don ta ƙi shi. Saboda a duk lokacin da ka nuna wai kana son naka, to sai ya zo ya yi maka wani abu da kowa zai ce tir. To wanne kuma za ka ɗauka a ciki? Amma in aka ce tarbiyya ce, zumuncin nan dole sai an riƙe shi, sai kuma an yi abin da ya kamata an kau da kai. Kana so ɗin haka za ka yakice ka hukunta naka ko ka yarda a hukunta shi. Tarbiyyarka ce, kai za ka fi kowa jin daɗi yau in aka ce wane ya shiryu ya zama nagari ko kuma yau wane ya zo shi ne kaza. Amma idan ya zamto ka dinga ba da gudunmawa ba ka ma son a tarbiyyantar da shi, daga ƙarshe kai zai zo ya buwaya kuma ya buwayi mutane, kai kanka ka zo ka haifa wa mutane ya zama annoba. Kowa yana kuka, kai ma kana kuka, al'umma suna kuka. Bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Haja Bakar, sunana Zahardin Harun.
To Malam Zaharaddin Harun, da fatan kana lafiya.
Ina kiran ka daga nan jihar Kaduna.
Masha Allah, Malam Zaharaddin.
Amma ni mazaunin jihar Kano ne, unguwar Tudun Murtala, Kuwait.
Masha Allah.
To madalla, ya gida, ya
To lafiya ƙalau, da fatan kana tare da mu kai tsaye?
Ai yanzu na buɗe sai nake ganin tattaunawa akan taimako na wannan ko?
Ƙwarai kuwa, da zumunci ba?
Dan ban daɗe da buɗewa ba sai nake ganin su, bari na yi ma na shigo cikin shirin.
Haka.
To madalla.
Muna tattaunawa akan zumunci da yadda aka yi watsi da al'umma da kuma yadda taimakekeniya ta ja baya.
Mm,
Ba a taimako yanzu, kowa kansa ya sani, yana tsoron kar ya taimaka wa wane ya ƙi min ko kuma in taimaka masa ni in talauci.
gaskiya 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 ne Hajiya Bakar. Gaskiya al'amura sun canza ba irin da ba.
Mm. Na'am.
Duba da yanayin da muka tsinci kai a ƙasa na rashin babu, to amma gaskiya ba mu da kishin mu ga mun taimaki junanmu.
Mm. Na'am.
Dan gaskiya a da, bari mu na ma misali daga ni kaina, lokacin da na yi aure na na farko 2014, wallahi Hajiya Bakar, ni dai ban san me ake cewa da shi ba, dan ban san komai a ciki ba.
Mm. Eh. Na'am. To, ka gani ko?
Wallahi mahaifina da ƴan uwana su suka mun akwati, suna ke da aka mun akwati huɗu a wannan lokacin.
A wancan lokacin.
Abin da za a yi, eh, a wannan lokacin ba, wallahi sai gani na yi.
Eh.
Kuma abin da zai baka mamaki a wannan lokacin, gidanmu ma ba ni kaɗai aka aure ba, mu biyu ne.
Mm. Mm.
Amma dukan mu haka aka mana wannan abu komai da ƴan uwa da abokan arziki. Wallahi inda za mu zauna kawai mu muka san muka yi. To amma yanzu abubuwa sun zo da kuma lalacewar mu ba ma son taimakon junanmu.
Mm. Eh.
Gani muka yi in na taimaki abokina ko ɗan uwana, shi ba lallai ya mun ba, ba ma sa abu mu ce mun yi shi ikhlasi dan Allah.
Mm. Mm.
To wannan duk shine al'amuran da suka dagule gaskiyar lamari kan yanzu abubuwan mutane mu ƙara dage dantse mu taimaki ƴan uwanmu da kanmu gaba ɗaya, domin shi duk wanda ka taimakawa fa, akwai ma hadisin da ake cewa hannun da yake bayarwa ya fi wanda yake karɓa.
Mm. Ai ko a zahiri ma haka ne, kai da ka miƙa ai naka ne a sama.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, domin duk wanda ka taimakawa to fa gaba kake da shi, ko meye da shi kuma.
Sosai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kuma shi kamar sha'ani inda ka ga mana tattauna akan biki ne, mutum ko biki ne yake da duk duniyar nan ma a ce tashi ce, idan ya tashi yin sha'ani in ka taimaka masa da ƙanƙanin abu zai ji daɗi, ya san ashe wani yana da muhimmanci a gun shi.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa sosai.
Suna abin da kamata a ce mutane mu dage dantse, duk wanda zai yi sha'ani, ba ma sha'ani ba kai, duk mai buƙatar taimako, in kana da yadda za ka taimaka masa ka taimake shi.
Komai a rayuwa ai da ba za a samu wannan talaucin da yawa ba. Mm.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, duk wanda yake buƙatar taimako, in dai kana da yadda za ka to ka taimaka masa ɗin, ka taimaka masa.
Mm. Mm.
Fatan dai Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mutane mu ji mu gyara.
To amin, to na'am, to Allah ya sa a gyara ɗin. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah, amin ya hayyu ya qayyum. To a tashi lafiya da baka.
To Allah ya sa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Madalla, madalla.
Madalla. To 08096399266 ko kuma 07060859911. To kun ji shi lokacin ma 2014 bai ma san mene ne lefe ba, komai haɗa masa aka yi, aka masa komai na biki. To ba ma wai maganar ba a ma shekara, bai fi shekara 11 ba ake magana kenan. To in ka baro daga wannan ƴan 2015 da 16 da 17 da 18 da 20 zuwa da 25, in ka fara lissafawa kowa sai ka ji mutum yana da ƙyar ya san komai, sai ya ƙirga maka ma duk abin da ya siya da kuɗinsa, da kuɗin yadda ya siyo shi. Saboda me? Shi ya je ya yi ɗawainiyar, ya yi wahalar, ya yi komai. Shi ya sa ba za a ce kar ka yi kaza ka yi kaza ba. Kowa a zuciye yake saboda kowa ka bar shi da kansa. Ba yadda za ka nuna masa iko ko ka ba shi shawara ma ya iya fahimtar ka ko ya ɗauka a kai. Saboda an riga an sauka daga layi, ba a ɗauki wannan layin na mutuntawa da zumunci da kyautatawa ba. Wannan fa wanda ya kamata a ce sun yi ne ‘yan uwa wanda a cikin gida dama da yawa ma za ka ga in gida suna da ɗan yawa, musamman mata, mata ne ma su suke haɗa lefen nan gaba ɗaya misali. Ɓangaren biki kawai fa kenan. To balle a zo harkar suna, balle a zo waɗansu abubuwa, balle kuma ka fito waje a zo maganar maƙota, harka ta maƙwabtaka tsakanin ɗan wannan da ɗan wannan. Da da yawa in aka tashi sai a tattara gida guda 10, biyar, bakwai, uku, huɗu. Mafi ƙaranci ka ga mutum biyu ko uku su ne waɗanda za su haɗu kullum da daddare, za su ko ba za a ci kowane abinci a tare ba, amma da daddare sai an zo an ci abincin nan a tare lokaci ɗaya waje ɗaya. Za a tattauna meye matsalar unguwa, meye matsalar yaro kaza, wannan ya kawo mafita, wannan ya ba da shawara, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Amma yanzu duk an watsar ba a yi.
Ba a damu da ya halin wane yake ciki ba, a'a, ba a damu ba abu. Kowa in ya tashi ya ja ƙofar gidansa ya ja ya kulle, shi kenan. Ɗan abun da ya je na kwaɗayi, in ya je daga shi daga ƙwari sai gwiwa, ya je ya tanɗe ya lashe, shi kenan. In mutum ya zo ya fito, yaronka ya zo ya yi ba daidai ba, maƙoci ya zo ya tsawatar masa, ka zo kai ne za ka shige gaba ma kana in an isa a taɓa shi. Ko kuma duk wanda ya ƙara taɓa maka ɗa kai da kaza kaza kaza. Dole gobe idan mutum ya gan shi yana wani abu ya kau da kai, dole ya kau da kai. Kuma a haka sai ya zo ya zama yana yin waɗansu ɗabi'u ko waɗansu halaye wanda ba su kamata ba. To a gaskiya sai an ɗauki hanya mai ɓullewa, wannan hanyar sam ba hanya ce mai ɓullewa ba. Saboda yanayi na lokaci, ko da cewar ba mu fara shirin akan lokaci yadda ya kamata ba, amma dole a nan za mu tattara mu gimtse bakin shirin. In Allah ya yarda zuwa mako mai zuwa za mu ɗora akan yadda muka fara, wato ko kuma mu ɗauko wani maudu'i na daban da ya shafi al'umma a mako mai zuwa. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka kasance tare da mu ta hanyar kira da kuma aiko da saƙonni, wanda akwai kamar saƙo da nake iya hangowa ma na wato ɗan Madan Sunusi, ya ce "Assalam Matashiya TV, fatan alkhairi", saƙo daga ɗan Madan Sunusi, muna godiya. Insha Allahu mako mai zuwa za mu ɗora a wani shirin da yardar Allah. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman waɗanda suka sada mu da ku, Musa Abubakar da Khadija Ahmad Tahir, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim, a madadin Zahraddeen Abubakar Musa Gama Sarkin Gida, ko da dai bai kasance a cikin shirin ba a wannan rana ma saboda wasu dalilai. A madadin ku da kowa da kowa nake cewa mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu a wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Bissalam.
A'a, gashi suna yaƙi da cin hanci har ma da rashawa. Gashi sun dace da ma'aikacin kirki baya da